Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku ya bayyana cewa duk da rikice-rikicen da jam'iyyar ADC take da shi na cikin gida, ba zai hana jam'iyyar cin zaɓe ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce rikice-rikicen da ake fuskanta a jam'iyyar ADC ba zai hana jam'iyyar samun nasara a babban zaɓen shugaban kasa mai zuwa ba. Atiku ya bayyana cewa rikice-rikicen cikin gida abu ne da aka saba gani a jam'iyyun siyasa yayin zaɓe, yana mai cewa hakan wani ɓangare ne na kyawun dimokuraɗiyya, tare da ƙara da cewa jam'iyyar za ta shawo kan matsalolin. Da yake magana bayan kaɗa kuri'arsa a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a ADC a mazaɓarsa ta Ajiya da ke Yola, jihar Adamawa, Atiku ya ce jam'iyyar za ta yi nasara a zaɓen 2027. Ya gode wa membobin jam'iyyar bisa fitowa da suka yi da yawa domin gudanar da zaɓen, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuna cewa sun rungumi dimokuraɗiyya dole ne da ɗore. Atiku ya kuma zargin cewa sama da kuri'u miliyan 10 da shugaba Tinubu ya samu a zaɓen fidda gwani na APC kirkiransu ne aka yi. Ya ce wannan adadin ba zai hana ADC samun nasara a babban zaɓe ba, ba barazana ba ce a gare mu a ADC. Haka zalika ya buƙaci 'yan Najeriya da su fito kaɗa kuri'a cikin hikima domin kawar da Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC daga mulki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.